ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 29 kenan za mu gabatar karatun Ashifa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Kuma za mu ci gaba ne insha Allah tsakanin shafi na 44 zuwa 45. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sassauta damuwar annabi, sassauta damuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙaramin babi na shida, alfaslu sadisu. Ya ce fi ma warada min qawlihi ta'ala, game da abin da aka samu bayani da ya zo wato ta ayar Alƙur'ani, ta maganar Allah Maɗaukaki, fi jihatihi, ta sashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mawridar shafaqa. Wato Allah ya kawo magana a tsari na tausayi, wal ikram, da kuma girmamawa ga Annabi Muhammad. Wato wannan babi yana ɗauke da bayani ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna tausayinsa ga manzon Allah da kuma girmamawa gare shi. Ya ce ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya yi magana a farkon suratu Taha, ya ce Taha ma anzalna alaika alƙur'ana litashqa. Me ake nufi da Taha? Shine ya ce ƙila Taha ismun min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam. An ce Taha suna ce daga cikin sunayen Annabi Muhammad, amma wannan bayani mun riga mun gabatar da rauninsa ta dalilai da aka samu daga bayanin malamai kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah madaukake masa rahama, cewa Taha yana cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai inganta ba. Wakila kuma aka ce huwa ismun lillah. Idan aka ce Taha suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, nan ma babu wata hujja ingantacciya. Wakila ma'anahu ya rajul, kuma aka ce ma'anar Taha ita ce ya kai mutum, ya rajul, ko wakila aka ce ya insan, ko a ce kalmar ya rajul ko ya insan Wato ya kai mutum, ana nufin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan kalma. Wannan ma mun gabatar da bayani a kai. Wakila kuma aka ce hiya hurufun muqatta'a lima'anin, wasu harufofi ne wato da aka rarraba su. Dama haka ake kiran waɗannan wato kalmomi da suke zuwa a farkon surori, kamar alif lam mim, alif lam mim ra, huruful muqatta'a, wanda wannan shine fahimta, ita ce fahimta mafi inganci. Mun gabatar da dalilai akai. Yace lima'anin, wato ya tabbata ga wasu ma'anoni. Duk wani abin da ke cikin Alkur'ani akwai ma'anarsa, illa dai ba ko ne ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu ba. Wannan ita ce fahimtar khulafa'ur rashidin, kamar sayyidina Abubakar, Umar, Usman. Yana cikin bayanin Ibn Hazmi. Ba sa fassara waɗannan harufa, ana barin ma'anarsu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce qala al-Wasiti, shine Muhammad bin Abdurrahman al-Wasiti. Waɗanda suke da suna al-Wasiti suna da ɗan yawa cikin malamai magabata. Shi wannan ya rasu a hijira ta 618, wani shekaru 827 da suka wuce. Allah ya mishi rahma. Yana cikin masana Alkur'ani. Yana cewa arada, abin da Allah yake nufi, ya tahir, ya kai mai tsarki, ya hadi, ya mai shiryarwa. To la shakka wannan ya zo a littafin Basair Zawi Tamyiz na al-Imam al-Fairuz Abadi, yana juz'i na farko shafin 106. To sai ce wakila, kuma har yanzu dai akwai cewar abin da ake nufi da Taha huwa amrun min al-watu'i, umarni ne aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka, ya taka. Idan aka ce alha'u din, ta shine takawa, ha'un din kinayatun anil ardi, wato ana nufin ka taka ƙasa. Saboda haka harafin ha'un yana madadin taka ƙasa, wato ana nufin i'tamid alal ardi bi qadamaika, ya kai Muhammad, ka dogara akan ƙasa da sawayenka biyu, wato ka riƙa tsayawa akan ƙasa da sawayenka biyu. Wala tut'ib nafsaka, kar ka gajiyar da ranka, bil i'timadi ala qadamin wahida, ta dogara akan sawu ɗaya. Wato Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka daina tsayawa akan kafa ɗaya, ka tsaya akan sawayenka guda biyu. Wato kar ka wahal da kanka, kar ka gajiyar da kanka. Wa huwa qawluhu ta'ala, to shine abin da ya zo a gaban Taha, da Allah ya ce Taha, ka taka ƙasa, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar ma da alqur'ani don ka wahala ba. Saboda ka taka ƙasa da kafafunka guda biyu. Me yasa Allah ya faɗa mishi haka? Alqadi Iyad ya ce nazalatil ayatu fi ma kana nabiyyu, ayat ta sauko ne kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yatakallafuhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ma kansa wahala, domin a takalluf shine ka ɗora ma kanka abu mai wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ma kansa wahala min sahari, na rashin bacci, wa ta'abi da gajiya, wa qiyamil layl, da na filfilu na tsayuwan dare. To lalle wannan fassaran al-Imam Tabari ya zaɓe ta, don babu shakka kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo, ita wannan kalma ta Taha ta samu bayani daban-daban daga wajen malamai. Al-Imam Tabari a tafsirinsa ya ce wallazi huwa aula bi sawabi indi min al-aqwal, ni fahimtar da nake ganin ita ce daidai, ƙaulu man ƙala ma'anahu ya rajul, malamin da yake cewa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Taha, ma'anarta ya kai mutum. Me yasa ya ce ma'anar Taha ita ce ya rajul? Ya ce li'annaha Kalimatun ma'rufa fi Akka bin Adnan, saboda daga cikin kakannin Annabi Muhammad, kakansa na 19 shi ake kiransa Ma'adu bin Adnan. To yana da ƙani, wannan ƙanin ana kiransa Akku bin Adnan. Shi wannan ƙanin zuriyarsa, fi ma balagani, al-Imamu Tabari ya ce ta inda labari ya iso gare ni, zuriyarsa kaga su ma Larabawa ne. To a harshensu inna ma'ana fihim ya rajul, zuriyar Akku bin Adnan wanda ƙani ne na kakan manzon Allah na 19 suna amfani da wannan kalma na Taha bi ma'anan ya kai mutum, sai a ce Taha da Larabci. To tunda an samu wannan daga cikin Larabawa waɗanda suke makusanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine al-Imam Tabari ya ce fa idza kana zalika ma'rufan fihim, tunda hakan ya tabbata sananne ne a cikin Larabawa kuma dangin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alama zakarna, fal wajib an nuwajjiha ta'wilahu ila al-ma'ruf fihim min ma'nahu. Kaga kenan idan muna so mu fassara ma'anan Taha, sai mu fara duba dangin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Larabawa, me suke ɗauka da ma'anar Taha. Yace wala siyama idza wafaqa zalika ta'wilu ahli al-ilmi min as-sahaba wa tabi'in, musamman idan ya kasance yanda suke ɗaukan ma'anar Taha ya dace da yanda aka samu malamai masana sun fassara ita wannan kalma daga cikin sahabbai zuwa ga tabi'ai. Saboda haka shi yana ganin lallai kalmar Taha tana ɗaukan ma'anar ya kai mutum. Fata'wilul kalam, saboda haka sai al-Imam Tabari ya ce yanda za a fassara farkon wannan sura shine ya rajul, ya kai mutum, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar ma da alqur'ani dan ka wahala ba. Ma anzalnahu alayka fanukallifuka ma la taqata laka bihi min al'amal, ba mu saukar ma da alqur'ani don mu dora maka aikin da ba za ka iya yin sa ba. To shine sa Imam Tabari ya ce wa zukira annahu qila lahu zalika, me ya sababin da yasa Allah ya fara wannan sura da wannan magana? Idan aka ce ba mu saukar ma da alqur'ani don ka wahala ba, ai akwai abin da Annabi yake yi, shi yasa Allah ya faɗi masa wannan. Me sababi? Me yasa Allah ya ce ma Annabi ba mu saukar maka da alqur'ani don ka wahala ba? Ya ce ma kana balagani minan nasabi, shine labarin da aka samu cewa Annabi yana wahala wal ana'i was sahari fi qiyamil layli, idan ya tashi tsayuwan dare manzon Allah yana wahala ba ta wasa ba. To kaga wannan wahalar a dalilin ta ne Allah ya saukar da suratu Taha, saboda me? Sassauci ga manzon Allah, saboda wahalar da Annabi yake sha, sai Allah ya saukar da wannan sura don ya sassauta wannan wahalar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Al-Qadi Iyad ya kawo mana ayata Alqur'ani, to sai yake ƙoƙarin ya kawo mana hadisi kuma wanda zai ƙarfafa wannan bayani. أخبرنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن، sai ce wa gairu wahidin, da ba ma mutum ɗaya ba, malamai da yawa sun ba mu labari. An alqadi Abul Walid Albaji, sun karbo hadisin nan daga al-Imam Albaji, shine Suleiman bin Khalf, wanda ya rasu a hijira ta 474, yana cikin manyan malaman hadisi, shekararsa 971 rabuwansa da duniya a yau, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Al-Baji babban malami ne. Sai ya ce sun karɓo ijaza. Idan malaman hadisi na farko suka kawo kalmar al-ijaza, tana ɗaukan ma'ana da yawa, mun taɓa bayani a kansa. Amma itlaqul mushafaha lal ijaza sau da yawa sukan wannan harshe ne na wancan lokaci. Kamar a yau mutum ya ce na ɗauki karatu wajen malami baka da baka, mushafaha, to sai su yi amfani da kalmar al'ijaza in kana talibu qad sami'a min ash-shaykhi, idan ya zama mutumin ya ji daga malamin kai tsaye. Saboda haka yasa ya ce wa min aslihi naqaltu, saboda haka daga asalin wato labarin na ɗauko wannan. Qala, ya ce haddathana Abu Zarr al-Hafiz, Abu Zarrin al-Hafi shine Abdullah, shine Abdu bin Humaid al-Harawi, yana cikin malaman hadisi. Haddathana Abu Muhammad al-Hamawi, shine Abu Abdullah Muhammad bin Yusuf. حدثنا إبراهيم بن خريم الشاشي، حدثنا عبد بن حميد الكسي، حدثنا هاشم بن القاسم، أنا مسا أبو النضر الليثي، عن أبي جعفر الرازي، عن الربيع بن أنس الخراساني. الربيع بن أنس تابعي با صحابي بني، أما يا أنا cewa ya ji hadisi wajen Anas bin Malik, sahabin Annabi Muhammad. To wannan hadisin kaga ba sahabi yake magana ba, tabi'i ne. Ar-Rabi'u bin Anas kala ya ce kana nabiyyu, kaga bai ce ya ji daga sahabi ba, ya tsallake sahabi. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza salla, idan zai yi sallah, qama ala rijlin, sai ya tsaya akan kafa ɗaya, wa rafa al-ukhra, kuma ya daga ɗayar. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukake saukar da wannan sura Taha, ya'ani ma'anarta ta'il arda ya Muhammad, ta'il arda, ka taka ƙasa ya kai Muhammad. Wannan shine ma'anar ya rajul, ya insan, wato ana nufin ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba. To wannan hadisin da shi Alqadi Iyad ya kawo yana daga cikin dalilai da suke nuna cewar a farkon rayuwar manzon Allah babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wahala ta wajen ibadarsa. To kuma wannan hadisi ne wanda yake mursal, amma akwai hadisi wanda ya tabbata daga sahabin Annabi Muhammad. Akwai hadisai da aka samu. Na biyu shine wanda zaka same shi a littafin Musnadul Imam al-Bazzar, hadisin 926, hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali kaga yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farkon wahayi, yana tare da manzon Allah tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. Saboda haka Sayyiduna Ali zai ba mu labarin yadda Annabi yake sallah a farkon farkon annabci. Sayyiduna Ali ya ce kana nabiyyu yurawihu baina qadamaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hutarwa a tsakanin kafafunsa, yana hutarwa, shi yasa ya kawo kalmar yurawihu. Yaya yake hutarwa? Ya qumu ala kulli rijlin, manzon Allah zai tsaya ma kafa ɗaya, in ya gaji sai ya kafa ɗayar ya ɗaga ɗaya, hatta nazalat. Sayyidina Ali ce har sai da Allah ya saukar da wannan sura, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba. Al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna yana juz'i na 3 shafin 250 ya ce don haka zaka samu a littafai kamar misali littafan fiqh zaka ga ana kiransa al-murawaha, kamar yadda sai na Ali ya ce yurawihu. Menene al-murawaha? Al-murawaha an ya'tamida ala ihda rijlaihi marratan, ji al-Imam al-Baghawi. Abinda ake nufi da al-murawaha shine ka tashi kana sallah a cikin dare sai ka dogara da kafa ɗaya kurum wani lokaci, thumma ya'tamidu ala al-ukhra marra, to sannan wani lokaci kuma sai ya sake ɗayan sai ya ɗaga ɗaya. To kaga an samu hujja ta hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sannan akwai dalili na uku wanda ya zo a littafin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi akwai babi da yayi a Shu'abul Iman, babi na 14, hadisi na 1416, hadisin Abdullahi bin Abbas. Kaga shi ma Abdullahi bin Abbas sahabi ne. Abdullahi bin Abbas ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam awwala ma unzila alaihi alwahyu. So wannan kaga ya nuna a farkon musulunci kenan, lokacin da aka fara saukar da wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yaqumu ala sadri qadamaihi idza salla, yake ba da labari kamar da Sayyidina Ali ya kawo. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya, taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Akwai dalili na huɗu ma wanda ya zo ta hadisin Abdullah bin Umar bi isnadin sahih.
Don haka yasa malamai suke cewa ba laifi ba ne mutum ya dogara da ƙafa ɗaya ya ɗaga ɗaya. In tsala qadamuhu fi salati, in tsala qiyamuhu fi salati, sharadi idan ya daɗe a sallah. An yi atami da ala ihda rijlaihi taratan wa ala al-ukhra. Wani lokaci ka dogara da kafa ɗaya, wani lokaci ka kafa ɗaya ka ɗaga ɗaya. Liyuriha nafsahu, saboda mutum ya hutar da kansa. To wannan ɗaga kafar a aje ta dama a ɗaga ta hagu, ko a ɗaga a kafa ta hagu a ɗaga ta dama, yusamma hadhihi al-fi'la al-murawaha. Wannan shi ake nufi da al-murawaha, hutarwa, ana hutar da kafafun. Wal murawaha ja'iza. Saboda haka daga kafa ɗayan a aje ɗaya, bayan wani lokaci a daga wannan a aje wannan, ja'izun, babu laifi. Amma sharadi liman lahu uzurun, ga wanda yake da hanzari. Idan baka da hanzari fa makaruhi ne, min gairi uzurin. Don haka ma al-imam Ibn Abi Shayba, Allah ya masa rahama, Kitabul Musannaf a littafinsa za ka ga yayi babi musamman, ya kawo babi man kana yurawihu baina qadamaihi fi salati. Ya kawo babi akan salaf tun daga sahabbai waɗanda aka samu idan suna sallah suna hutar da kafafun nasu. Ya yi babi musamman sai ya kawo Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, wanda sahabi manzon Allah ne. Abdullahi bin Mas'ud ya fito daga gida sai ya ga wani yana ibadar, ya daɗe a tsaye kuma kafafun nasa biyu a ƙasa. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, laura waha hada baina kadamaihi kana afdal. Abdullahi bin Mas'ud ya ce da wannan mutumin ya hutar, ya samar da hutu a tsakanin kafafunsa da ya fi. Kaga shi ya fito ya gan shi yana tsaye kyam akan kafafunsa biyu yana sallah. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce da ba hakan yayi ba, da yayi yanda manzon Allah yake yi da ya fi mishi. Saboda in za ka daɗe to hakan akwai hikima tare da shi. Wasu ma sukan kife in baka yi hakan ba saboda jiri. Sannan akwai Amr bin Maimun wanda yana daga cikin salaf, shi ma yurawihu baina qadamaihi, wanda an samu labari al-imam Ibn Abi Shayba ya kawo labarinsa, shi ma ya ce shi kuma ya ba'u hadhihi ala hadhihi, sai ya daga kafar daman sai ya dora akan ta hagu. Bayan wani lokaci wa hadhihi ala hadhihi, sai ya dawo ya kafa kafar dama sai ya ɗauki kafar hagu ya dora akan ta. Wannan duka yana cikin bayanin al-imam Ibn Abi Shayba. In ka dawo ta bayanin masana hadisi kamar al-imam an-Nawawi a littafin al-Majmu' yana mujallar na 3 shafin 235, al-imam Nawawi ya ce lau qama ala ihda rijlaihi, da dai mutum zai tsaya akan kafa ɗaya a sallah, sahhat salatuhu ma'al karahati, sallah ta inganta amma dai bai kyauta ba. Me yasa aka ce bai kyauta ba? Don ba haka kawai annabi yayi ba, akwai dalili ai, akwai dalili, annabi yana da uzuri. Fa in kana ma'zuran, sai al-imam an-Nawawi ya ce to amma idan mutum yana da uzuri, saboda haka yasa ya kafa kafa guda ya daga ɗaya, fala karahata, babu wani makaruhi, ya tabbatar da sunnar Manzon Allah. Wa yukrahu an yulsiqal qadamaini, amma abin da ba a so shine ka hada kafafun biyu, ba a son ka hada su, bal yustahabbu tafriqu bainahuma, ana so ka raba tsakaninsu. Wa yukrahu an yuqaddima ihdahuma ala al-ukhra, ba a son kuma ka sa kafar guda ta zama tana gaba ɗaya na baya. Sai ya ce wa yustahabbu an yuwajjiha asabi'ahuma ila al-qibla, sannan mustahabi ne kafan kaɗin ta zamanto tana kallon al-qibla, wato kar ka bankare ta ya zama tana kallon wata nahiya daban. So inda zaka kiyaye wannan babu laifi. Haka nan ma a littafin Rawdatu Talibin yana juz'i na farko shafin 234 ya ce wa alam, ka sani, bi annahu yukrahu, makaruhi ne, babu kyau, lissahihi, ga lafiyayye, an ya kuma ala ihda rijlaihi, lafiyar ka kalau ka tsaya akan kafa ɗaya kai sallah. Yace amma duk da haka idan kayin wa yasihu, sallah ta inganta. Wa yukrahu an yalsiqal qadamaini, nan ma sai ya sake maimaitawa, ba a son ka haɗa sawayenka ka matse su.
A lokaci guda. Bal yustahabbu tafriqu bainahuma, kamar yadda sunna ta nuna idan mutum ya tsayuwar sallah ya buɗe tsakanin kafafunsa. So babu shakka wannan malamai sun tabbatar haka nan. Ibnu Usaymin a littafinsa Asharhul Mumti'u, yana juz'i na 3, shafi na 224, Ibnu Usaymin ya ce wa amma tarawuh, abin da ake ce ma at-tarawuh, huwa alladhi huwa al-murawaha bainal qadamaini. Wannan ita ce sunar al-murawaha, wato hutarwa, samar da hutu a tsakanin kafafu. Bi haythu ya'tamidu ala rijlin ahyanan, ta yanda mutum zai dogara da kafa ɗaya kurum, wa ala rijlin ukhra ahyanan, wani lokaci kuma sai dogara da ɗaya kafan. Sai Ibnu Usaymin ya ce fa hadha la ba'sa bihi, babu laifi, wala siyama idza tala wuquful insan, musamman idan tsayuwar mutum ta daɗe, ka daɗe kana tsaye, to babu laifi don ka dangale kafa guda ka aje ɗaya. Sai ce walakin, amma fa, biduni an yuqaddima ihdar rijlaini ala saniya, kar ka gabatar da kafa ɗaya a gaban ɗaya, bal takunu rijlani mutasawiyataini, kafafu biyun ya zamanto suna daidai, wa biduni kasara, kuma ba a son ka yawaita shi sai a larura. So wannan ya nuna cewar Allah ya sassauta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ta wannan bayani da muka yi zaka fahimta yaushe ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake irin wannan tsayuwa. Yana Makka. Wannan ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas, dan ya ce farkon lokacin da Allah ya saukar da wahayi ga Annabi Muhammad, kaga kafin ya hijira ya dawo Madina kenan, a lokacin da manzon Allah yake garin Makka salawatullahi wa salamuhu alaihi. To sai Allah ya saukar da wannan sura. Mu ci gaba. Sai ya ce wala khafa'a, wannan ba abu ne a ɓoye ba, fi hadha kullihi, ta wannan bayani da ya gabata, min al-ikram, wanda ke nuna an girmama Annabi Muhammad, wa husnul mu'amala, ya gwada cewar Allah ya kyautata mu'amalarsa ga manzon Allah. Wato Allah yana lura da Annabi Muhammad, abin da ya zamanto Annabi zai samu kunci a kansa sai Allah ya sassauta mishi. Wa in ja'alna Taha min asma'ihi, in mun sanya Taha a matsayin suna daga cikin sunayen Allah, kamar yanda kama kila, kamar yanda aka samu wannan fassara, wanda mun ce wannan bai inganta ba. Aw ju'ilat qasaman, ko aka ɗauka a matsayin rantsuwa ce, li haqqin, saboda wani hakki na shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin in ka dubi rantsuwar da Allah ya, in aka ce Taha rantsuwa ce, me ya biyo bayanta? Rantsuwa ce ta farko, shi yasa ce bima qablahu. Abin da ya biyo bayanta girmamawa ce ga Annabi Muhammad, saboda magana ce Allah yake da manzon Allah. Ma anzalna alaika, alaika ana magana ne da manzon Allah. Shine ya ce wa misal hada, to irin wannan, min nabti shafaqa, yana daga nau'i na tausayi, wal mabarra, da kuma nuna rashin laifi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanke manzon Allah. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ta wannan sura, kamar yadda shi Alqadi Iyad yake mana ishara, in ka lura Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama Annabi Muhammad, tunda abin da zai cutar da manzon Allah sai Allah ya kawo sauƙi gare shi. To amma a nan akwai mushkila guda. Shin za mu ce Annabi ya wuce iyaka kenan? Domin idan ka dubi kalmar da ta zo, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukar maka da Alqur'ani don ka wahala ba. Ashe abin da Annabi ya yi ya wuce abin da Allah ya ce ya yi. Shin haka ne? To babu shakka ba haka ba ne. Wannan wata mushkila ce da ya kamata mu lura da ita, domin da zaran ka ji farkon ayan zaka ce Allah yana faɗa ne ga Annabi, ba mu saukar da Alkur'ani don ka wahala ba. Iyaka la, Annabi bai wuce iyaka. Wajibi ne mu san da wannan. Kuma wuce iyaka yana daga cikin abin da ke da tsanani ga Annabi Muhammad, saboda shi ne ma dalilin da ya sa aka samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai suke ce ma Annabi, kad asra ilaika shaibu ya Rasulullahi, furfura dai ta yi saurin fito maka, furfura ta fito maka. Wato yana nuna cewar Annabi ya yi furfura lokacin yin ta bai yi ba.
Faƙala, sai annabi ya ce, shayyabatni hudun wa akhawatuha. Suratu Hudu da ‘yan uwanta su suka sa na yi furfura kafin zuwan furfura. Akwai riwayar da annabi ke cewa shayyabatni hudun wa akhawatuha qabla al-mashib. Hudu da ‘yan uwanta, suratu Hudu da ‘yan uwanta su suka sa ni furfura kafin lokacin furfura. Akwai riwayar da ta zo wa akhawatuha minan mufassal, ‘yan uwan suratu Hudu, amma su suna surorin ƙasa. Surorin da ake kira al-mufassal shine daga izu 10 zuwa ƙasa. Kuma waɗannan hadisai suna da inganci. Akwai riwaya ma da annabi ya bayyana sunayen surorin gaba ɗaya. Annabi ya ce hudun, alwaqi'a, almursalat, amma yatasaaluna, idza shamsu kuwirat. Waɗannan su suka sa ne furfura. Za ka ga riwayoyin hadisin da hanyoyin da aka samu littafin Silsilatu Sahiha inda yake takrijin hadisin 959, haka nan a Sahihul Jami hadisin 3720 zuwa 23. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya furfura? To akwai daga cikin salaf waɗanda ke cewa lima fi suratu Hud min al'amri lahu bil istiqama. Shi annabi bai ce ga abin da ya gaya mana dai suratu Hudu ita ce ta sa na yi furfura. To sai malamai suka gane ai a cikin suratu Hudu Allah ya yi wani umarni ga annabi bil istiqamati ala shar'i, ya tabbata ya tsaya akan shari'a. To kuma wannan zaka gani ta littafai wanda malamai suka yi bayani akai. Zaka gani ta bayanin Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, juz'i na farko, shafin 509. Haka nan Sharhu Sahih Muslim na Limamin Nawawi yana farkon juz'i na biyu. Haka nan in ka dubi tafsirin al-Imam Mahmud bin Abdullahi al-Alusi, shine Ruhul Ma'ani na ita suratu Hud, da kuma tafsirin al-Imam al-Qurtubi, za ka gani kusan duk malaman sunna suna cewa abin da annabi yake nufi da cewar suratu Hudu ta sa shi ya yi furfura kafin lokacin furfura, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga annabi a cikin wannan sura, ita ce aya ta 112. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirta, sai ka tsaya yanda aka maka umarni. Sannan Allah ya ce wa man taba ma'aka, wanda ya tuba yana tare da kai, musulmai da suke tare da kai su ma haka. Amma kaga sai da aka fara da manzon Allah, tsaya yanda aka maka umarni, wanda ya bi ka shi ma ya tsaya yanda aka masa umarni. Inda Allah ya bar magana haka ma an gane. Duk da haka sai Allah ya ce wala tatgau, da kai da su kar ku ƙetara. Kaga kenan da aka ce wala tatgau ba wai mu kaɗai ne banda annabi ba, sai da aka fara da shi. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatgau. Sai Allah ya gargaɗi ya ce innahu bima ta'maluna basirun, abin da kuke yi Allah mai gani ne. Kaga nan bai ware annabi ba. Saboda haka manzon Allah sai wannan aya ta tada hankalinsa. Don in ka dubi ayan akwai abin tashin hankali babu shakka. Allah ya ce ma annabi ya tsaya yanda aka masa umarni, sannan aka kawo mabiyansa. Kaga kenan ba mu kaɗai ba ne, har shi kansa kar ya yadda ya wuce iyaka. Kuma bayan Allah ya ce ka tsaya yanda aka ma umarni, sai Allah ya ce wala tatgau, kar ku ƙetare iyaka. To abin da ke nuna akwai tsoratarwa shine Allah ya ce innahu bima ta'maluna basir, shi fa Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Saboda haka da annabin da mu dukkan mu Allah yana ganin me muke yi. To kaga wannan dole ya tada hankalin manzon Allah. Saboda haka sai manzon Allah ya ce shayyabatni hudun, suratu Hudu ta sa ni furfura, saboda tsoron kada annabi ya wuce iyaka. Allah ya ce kul ka ƙetara. To idan ka dawo suratu Shura, nan ma haka Allah ya gargaɗi ga manzon Allah. Falizalika fad'u, ita ce aya ta 15. Falizalika fad'u, sai ya ce marme wastaqim kama umirta. Wastaqim kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka maka umarni.
Wala tattabi ahwa'ahum, har zuwa ƙarshen wannan aya. To wannan sai ya nuna maka cewar ta sashin wuce iyaka Allah bai sassauta ma annabawa ba, domin ba Annabi Muhammad kaɗai ba. In ka dubi Alkur'ani zaka ga sauran annabawa ma haka Allah ya musu umarni. Misali, Annabi Musa da Annabi Harun a Suratu Yunusa aya ta 89, inda Allah yake cewa lokacin da Annabi Musa da Annabi Harun suka yi addu'a, sai Allah ya ce qad ujibat da'awatukuma fastaqima fastaqima wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun. Allah ya ce ku tabbata kun daidaitu, kun tsaya akan tafarki, ba ku wuce iyaka ba. To saboda haka sai da aka fara da annabawa, mu kuma ya zamanto akwai ayoyin da Allah nan ma ya mana umarni. Kamar misali a Suratu Fussilat, a farkon sura, aya ta 6: qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilaihi. Fastaqimu ilaihi, ku daidaitu ga Allah, ku tsaya kan umarnin Allah, wastaghfiruhu, kuma ku yi ta neman gafaran Allah. Saboda babu wanda zai iya tsayawa daidai umarnin Allah, babu wanda zai iya, in ji Annabi Muhammad. Ya ce wallahi ba za ku iya ba, saboda haka ku hada da istighfari. Dole sai mutum ya hada da neman gafaran Allah. Allah ka yafe mana. Sai Allah ya ce wa wailul lil mushrikin. In ka dawo Suratul Ahqafi aya ta 13, Allah yake yabon bayinsa na ƙwarai, ya ce innal ladina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu. Wato bayan ka yi kalmar shahada bai tsaya ba, ka tsaya akan umarnin Allah, kar ka wuce. Wannan shine ka'ida. Shi sa Allah ya ce thumma istaqamu, suka tsaya akan kalmar shahada. Sai Allah ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan babu wani tsoro gare su, babu bakin ciki. Allah ka samu ne. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce waɗannan su ne 'yan aljanna. To don haka in ka dawo Suratu Fussilat har yanzu aya ta 30, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, me yasa kai yasu? Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, suka tsaya akan wannan kalma, ba su wuce iyaka ba, mala'iku na sakowa gare su, ba ku da tsoro, ba ku da bakin ciki. Wa abshiru bil jannati, albishirinku da gidan aljanna, allati kuntum tu'aduna, wanda aka yi muku alƙawarinta. Nasallallahu ta'ala alfawza biha. Muna roƙon Allah ya samu ribanta da gidan aljanna. Saboda haka yasa wato kalma ta al-istiqama take da muhimmanci. Saboda muhimmancinta yasa Ibnu Taymiyya ya rubuta littafi musamman mai sunan al-istiqama. In ka dubi littafin Madarijus Salikin na Ibnu Qayyim Jawziya a mujallar na biyu shafin 103, za ka ga bayani mai tsawo wanda ya gabatar akan abin da ake nufi da al-istiqama, tsayawa akan umarnin Allah. Wanda ya biyo bayan su kamar Ibnu Rajab a littafin Jami'ul Ulum, kuma yana nuna maka cewar dole ne mutum ya tsaya akan umarnin Allah da na manzon Allah. Dole ne, Alkur'ani ya mana ishara da shi. Kar ka yadda ka aikata abin da ba umarnin Allah da na manzon Allah akai, aikin banza ne. Kuma ya samu gargaɗi daga bakin manzon Allah saboda waɗannan ayoyi. Akwai hadisin Sauban wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa istaqimu, ku yi ta ƙoƙarin daidaituwa akan addinin Allah, akan umarnin Allah da na manzonsa. Allah ya ce, Annabi ya ce walan tuhsaw wa'lamu anna khayra a'malikum as-salat. Sai manzon Allah ya ce wala yuhafizu ala al-wudu'i illa mu'min, babu wanda zai tsara alwala sai mumini. Hadisin yana Sahihul Jami', hadisi na 952. Akwai lokacin da Mu'azu zai yi tafiya, saboda haka Annabi ya raka shi. Wannan ita ce haɗuwarsa ta ƙarshe da manzon Allah. To sai manzon Allah yana rakiyarsa, sai ya ce ausini ya Rasulullahi, kamin wasiya. Kala, sai Annabi ya ce ubudullah wala tushrik bihi shay'an, ka tabbata ibadarka ga Allah ne, kar ka yadda ka yi shirka da Allah da komi. Kala, sai ce ya Rasulullahi zidni, ka ƙara min. Kala, sai ya ce idza sa'alta, idza asa'ta fa ahsin, Duk sa'ilin da ka yi abu mara kyau, ka yi ƙoƙari ka yi mai kyau, saboda ɗan adam baya rabuwa da kuskure. In ka yi mara kyau ka sani ai, duk wanda ya mara kyau ya sani, to maza sai ka bi bayan shi da mai kyau. Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Kaga wannan wasiya ce mai kima. To da ya ji wasiyar tamar daɗi ya ce zidni ya Rasulallah, a ƙara min. Sai manzon Allah ya ce istaqim, ka tsaya akan umarnin Allah, kar ka ƙara, kar ka rage. Duk wanda ka yi tsayan biyun nan to ba gwaninta kake ma Allah ba. In ka ƙara ba ka yi gwaninta ba, in ka rage ma ba ka yi gwaninta ba. Ka yi yanda Allah ya ce, to shine tsiran bawa. Sai manzon Allah ya ce wal yahsun khuluquka, ka yi ƙoƙari halayenka su yi kyau. To wannan ita ce wasiyarsa ga Mu'azu bin Jabal, wanda ita ma ta inganta, tana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 951, tana Silsilatu Sahiha hadisin 2228. A inda za ka dubi hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar mana tsayuwa akan umarnin Allah, kar mu wuce iyaka. Wallahi hadisan suna da ɗimbin yawa. Saboda haka yasa kalma ta al-istiqama ta zama tun a zamanin sahabbai sun santa, saboda yanda Allah ya ta maimaita ta a cikin Alkur'ani, yanda Allah ya fara da Annabi Muhammad shi da kansa, fastaqim kama umirta. Kaga an fara da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo ga annabawa kamar Annabi Musa da Annabi Harun, kamar mu kanmu, inda Allah ya dinga bayani akan istiqama. Shine Ibn Taymiyyah baya ga littafin sana al-istiqama din, kamar misali a Majmu'u Fatawa mujallar na 28 shafin 32, ya ɗauko fassarar da aka samu tun daga sahabbai, kamar misali Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda, ya ce falam yaltafitu anhu yamnatan wala yasra, inda Allah madaukake yake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine mahaliccin mu sannan suka tabbata. To sai Sayyidina Abubakar ya ce ba su waiga dama ko hagu ba. To kaga kenan an tsaya daidai umarnin Allah da na manzo. Falam yaltafitu bi qulubihim ila ma siwahu, zukatansu fa ba sa hararo wani in ba Allah ba, bil hubbi ta wajen soyayya, wala bil khawfi ko ta wajen tsoro, wala bil raja'i ko ta wajen fatar samun wani alkhairi, wala bi su'ali ko ta wajen roƙo, wala bi tawakkuli alai ko ta wajen dogaro da Allah. Bal la yuhibbuna illa Allah, babu abin da suke so banda Allah. Wala yuhibbuna ma'ahu andadan, ba sa son wasu ababen bauta su haɗa su da Allah. Wala yuhibbuna illa iyahu, ba su son kowa sai Allah. La li talabi manfa'atin, ba dan suna neman wani amfani na duniya ba. Wala li daf'i madarra, ba dan a kawar da wata cuta gare su ba. Wala yakhafuna gairahu, ba su tsoron wani in ba Allah ba, ka'inan man kana kowaye. Wala yas'aluna gairahu, sannan ba su roƙon wani sai Allah. Wala yatasharrafuna bi qulubihim ila gairihi, zukatansu ma ba sa kwaɗayi, ba sa ma fatar su samu wani alkhairi daga wajen wani in ba Allah ba. Wannan yake nuna dole mu gyara zukatanmu, mu gyara ayyukanmu, to shine zai sa mu samu tsira a wurin Allah. Allah ka samu iya. To a nan shi dai ga abin da Allah ya faɗa a farkon wannan sura, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba. Da ji ka san annabi ya wahala, wannan wahalar ita ce Allah yake sassauta ta ga manzo, sai ya ce ya saukar da wannan aya saboda annabi ya rage wahala. Ba shakka annabi ya tsananta. Abinda zai nuna maka babu shakka annabi ya tsananta din shine hadisin da Aisha ta ba da labari, Allah ya kara mata yarda. Ba shakka annabi ya tsananta, don akwai hadisai da yawa annabi ya tsananta ibada, tsanantawan ba na wasa ba. To sai Allah ya saukar da aya ya ce ka sassauta. Me yasa annabi ya tsananta aya ibada? Ai ba dan wuce iyaka ba ne, bai san iyakan ba ne. Allah ya sa mun gane. Annabi ya tsananta ibada don me? Saboda bai san iyakan ba.
Tunda bai san iyakan ba sai ya tsananta. Wannan ya zo ta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce fa inna Allah azza wa jalla iftarada qiyam al-layl fi awwali hadhihi sura. Allah ya wajabta nafilar dare, sallar dare Allah ya wajabta ta a suratul Muzammil, farkon sura. Ka karanta wannan sura zaka gane. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Allah ya ce ka yi tsayuwan dare gaba ɗaya, sai dai sa'o'i ɗan kaɗan kawai za ka yi bacci. Yanzu ma da muke da agogo, kai da ka ji wannan ka san ba shakka ba ƙaramar daɗewa za a yi ba. Allah ya ce ka yi tsayuwar dare face ɗan kaɗan. To sai Allah ya ce nisfahu, rabin daren, awin qus minhu qalilan, ko kaɗan rage, aw zid alaihi, ko ka ƙara. Duk dai umarni ne akan me? Qiyamul laili. To kaga wannan bayani na Allah, ai ba a ce ka yi tsayuwan dare na minti 30 ba, ba a ce ka yi tsayuwan dare na awa 1 ba, bare kuma zamanin manzon Allah babu agogo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To cikin hikimar Allah, Aisha ta ce da Allah ya saukar da farkon suran, faqama nabiyullah, da annabi wa ashabuhu da sahabbai suka dinga tsayuwan dare haulan sai da suka shekara guda cur. Shi kuma Allah fa'amsaka Allahu khatimataha, sai Allah ya riƙe ƙarshen suran bai saukar da shi ba. Ya saukar da farkon sura, ku yi ibadan dare, kuma kaga ba ce ga yawan shi ba. Sai da aka samu 12 shaharan, wata 12 fis sama'i, ƙarshen suratul Muzammil yana sama, farkon yana ƙasa. Hatta anzalallahu fi akhir hadhihi sura at-takfif. To da aka zo ƙarshen sura, lokaci yayi, sai Allah ya saukar da sassauci. Inna rabbaka ya'lamu, Allah ya sani, annaka taqumu adna min sulusayil layli, kana tsayuwa kusan kashi 2 cikin ukun dare. In aka ce sulusayin laili, kaga sulusi biyu ne. Sulusi biyu, idan a ce dare yana da awa 12, kaga kenan ya kai awa nawa yana sallah? Ya kai awa 8 yana sallah, shine sulusi biyu. To Allah ya ce ya sani annabi yana ɗaukan kashi 2 cikin ukun dare yana sallah. Wa nisfahu, wani lokaci kana yin rabi, wa sulusahu, wani lokaci kai kashi 1 cikin ukun dare, ko ba kai kaɗai ba, wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, akwai jama'an da kuke tare. To sai Allah ya ce wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar, Allah shi ya kaddara dare da yini. Alima, kuma Allah ya sani, allan tuhsuhu, ba za ku iya kiyaye wannan lokacin ba, ba za ku iya kiyayewa ba, saboda tunda babu agogo. Fataba alaikum, saboda haka Allah ya sassauta, Allah ya kawar da wannan. Faqra'u ma tayassara min alquran, saboda haka ayi wani abin da ya sawwaka kawai. Ke kaga an samu sassauci. Alima an sayakunu minkum marda, Allah ya sani za a samu marasa lafiya. Wa akharuna yadribuna fil ardi, wasu suna tafiye tafiye na neman, yabtaguna min fadlillahi, suna neman arziki, yan kasuwa ne. Idan aka ce ibadar dare dole ne, kuma a wannan tsari da ya zo a farkon suratu Muzammil, to ba shakka jama'a sun shiga wahala. Shine Allah da kansa yake faɗa, ya ce ya sani za a samu mara lafiya, za a samu ɗan kasuwa, wa akharuna yuqatilun fi sabilillah, wasu ma sun tafi jihadi. Sai Allah ya ce faqra'u ma tayassara minhu, ku karanta abin da ya sawwaka kawai. Kaga in aka ce ku karanta abin da ya sawwaka, in kaga dama in ka tashi kai Fatiha kawai sai kai kulhuwa, raka'a ta biyu kai Falaki, na uku kai Nasi, sai ka koma ka kwanta. Me yasa? Saboda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min, abin da ya sawwaka in ji Allah. Saboda ka yasa qiyamul laili baya zama dole sai ga manzon Allah. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu jami'i salatin laili wa man nama anhu aw marida, shine hadisin 746. So kaga ya nuna cewar rashin sanin tsawon lokacin da annabi zai bautar ma Allah, shi yasa annabi yake dadewa a cikin dare. To sai Allah ya saukar da wannan, yake cewa a'a, ka sassauta. Kaga dadewar da manzon Allah ya bai wuce iyaka ba. Allah ya samu gane.
To sai mu ci gaba, ya sake kawo mana misali na sassauci da Allah ya yi wa Annabi Muhammad. Qauluhu ta'ala fil kahfi, a suratul kahfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi, fala'allaka baqi'un nafsaka, tana yiwuwa ka hallaka ranka. Baqi'un nafsaka ma'anarsa qatilun nafsaka ala atharihim, saboda gurbin ayyukan mutanen nan, illam yu'minu bi hadal hadisi asafa, wato saboda tunzuri shine asafan, yani gababan, saboda ba su yi imani da wannan zance na Alkur'ani ba, saboda fushi ba mamaki ma ka hallaka ranka. Wato Allah yana sassauta zafi da Annabi yake ji, kafirai sun ƙi musulunta. Shine ce ai qatilun nafsaka lidhalika, kana iya kashe kanka a dalilin haka, gababan saboda fushi, au gaizan ko tunzuri, au jaza'an ko saboda wato gajin haƙuri. Wa misluhu, wanda ya zo irinsa kuma a suratu Shu'ara, la'allaka baqi'un nafsaka, tana yiwuwa ka hallaka ranka, Allah ya kunu mu'minin, dan ba su zama masu imani ba. Kaga Annabi yana damuwa idan mutum bai musulunta ba. Me yasa? Saboda Annabi ya fi mu sanin Allah, ya fi mu sanin albarkan musulunci. Saboda haka Annabi ya fi mu damuwa idan ba a musulunta ba. To duk wannan Allah ke sassauta damuwar ga Annabi. Wannan wa'azi ne da Allah yake ma Annabi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka sassauta, saboda tsananin zafi da Annabi yake ji da ɓacin rai. Me yasa? Allah ya kunu mumini, don ba su kasance masu imani ba. Sun maƙala ta'ala fi Shu'ara, sai Allah ya gaya ma Annabi a suratu Shu'ara, in nasha, in mun so, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan, za mu iya saukar musu da wata mu'jiza daga sama, mu saukar da aya, fa dhallat a'naquhum laha khadi'in, wanda zai sa wuyansu ya tabbata, wato yana tawali'u ga wannan ayar. Wato Allah yana iya tilasta mutane su yi imani, Allah yana iya tilastawa. Wato Allah yana gaya ma Annabi, kafirci da kaga suna yi yana tattare da kaddaran Allah, saboda haka ka sassauta damuwarka, ba sun fi ƙarfin Allah ba ne. Shine Alqadi Iyad ya ce wa min hadal bab, yana daga wannan babi na sassauci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a suratul Hijri, a ƙarshen sura, ya ce fasda' bima tu'mar, ka tsage abin da aka maka umarni, wa a'rid anil mushrikin, kuma ka kauda kai ga mushrikai, ila qaulihi ta'ala, hadde zuwa ƙarshen sura, wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Daga ayata 97 kai, ya ce ila akhiri sura, har zuwa ƙarshen sura. Wato walaqad na'lamu, Allah ya ce hakika mun sani, annaka yadiqu sadruka, kirjinka yana matsewa, bima yaquluna, a dalilin abin da suke faɗa, a dalilin abubuwan da suke faɗa kana samun ɓacin rai. Allah ya ce mun sani. Kaga idan aka ce mun sani, kamar rarrashi ne ga manzon Allah, saboda Annabi ya kwantar da hankali, don ba su gagari Allah ba. A suratul An'ami aya ta 10, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an yi izgilanci ga wasu manzanni da suka zo kafin kai, fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, abinda masu izgilancin suke, wato suke zolayar manzanni da shi, sai ya auka kansu. Bima sakhiru minhum, abinda suke zolayar manzanni sai ya zama ya auka kansu. Don haka Allah ke nuna cewar waɗanda suka yi izgilanci ga manzanni na farko, Allah bai basu ba. Kamar yana cewa Annabi, su ma na yanzu ba barin su zan yi ba. Shine sai ce qala Makkiyu, Makkiyu shine Makkiyu bin Abi Talib al-Qayrawani. Makkiyu bin Abi Talib al-Qayrawani, yana yawan kawo sunan shi. Shine almajirin Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani wanda ya rubuta littafin Risala, Allah ya mishi rahama. To shi ma wani babban malami ne. Yake cewa sallahu bima zakara, Allah yana rarrashin Annabi ne ta bayanin da ya yi, wa hawwana alaihi, yana sassauta mishi, ma yalqa minal mushrikin, abinda yake gamuwa da shi wajen kafirai. Haka ne ko? Wa a'lamahu, yana sanar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala yana sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam anna man tamada ala zalika, wanda ya ci gaba da yin haka din, ya hillu bihi ma halla bi man qablahu, abin da ya auka ma waɗanda suka zo a gabanin zuwan Annabi, Zai auka masa shi ma. Wa mislu hadhihi tasliya, irin wannan rarrashin, wato irin wannan rarrashin za ka same shi da yawa. Ƙauluhu ta'ala, shine cewar Allah Maɗaukaki a Suratu Fatir, inda Allah ya ce wa in yukazzibuka, in sun ƙaryata ka ne, faqad kuzziba rusulun min qablika, to ayan ƙaryata manzanni kafin kai. Ka ganin rarrashin annabi Allah yake yi. In ma ƙaryata ka aka yi kake damuwa, to ai ba kai ne na farko ba. Wa min hadha qawluhu, sannan kuma yana daga misalin sassauci da Allah yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam a Suratu Zariyati. Allah ya ce kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin, kamar haka babu wani manzo da ya zo kafin kafiran Makka ɗin nan, illa qalu sahirun aw majnun, face wannan manzon an ce mar matsafi ko an ce mar taɓaɓɓe. Kaga Allah ke gaya wa annabi duk manzanni da suka wuce babu wanda ba a gaya masa bakar magana ba, ce masa ai masihirci ne, matsafi ne, taɓaɓɓe ne. Don sun gaya maka haka kar ka damu. Shine ce azzahu Allahu ta'ala. Kaga Allah wato yana jajantawa ne, yana rarrashi, shine at-ta'ziya, yana rarrashin annabi sallallahu alaihi wasallam bima akbara bihi, irin labarin da ya bayar anil umam salifa, game da al'ummomi waɗanda sun shuɗe, wa maqalati hali anbiya'ihim, da irin maganganu da suka yi wa annabawansu qablahu, kafin zuwan manzon Allah, wa mihnatihim bihim, da irin jarabawa da suka samu da waɗannan. Wa sallahu bidhalika, yake rarrashinsa da hakan, an mihnatihi bi mislihi, shi ma jarabawar da annabi ya samu ana rarrashinsa da irin abin da ya auku min kuffari Makka, wato game da kafiran Makka. Wa annahu laysa awwala man laqa zalika, ai ba wai annabi ne farkon wanda ya gamu da hakan ba. Thumma tayyaba nafsahu, sai ya daɗaɗa maransa. Sai daga baya Allah sai ya daɗaɗa ran annabi sallallahu alaihi wasallam, wa abana uzrahu, ya bayyana ma annabi yana da uzuri, har ma Allah yake cewa fatawalla anhum, ka kau da kai gare su kawai. Ka ji yanda Allah ke magana da manzo, ka kau da kai gare su. Kaga duk wannan rarrashi ne, ana sassautawa ga annabi don a hutar da zuciyarsa, wanda yana Suratu Zariyat aya ta 54. Me ake nufi da tawalla anhum? A'rid anhum, shine ka yi watsi da su. Fama anta bi malum, kai ba mai zargi ba ne, in ji Allah. Kai ba wanda ake zargi ba ne, ba ka da wani zargi. Bi malumin ya'ani nafsahu, haka ne. Bi malum ya ce ai fi ada'i ma ballakta, ta wajen isar da abin da aka baka sako na isarwa, wa iblagu ma hummilta, da isar da saƙon da aka dora maka. Wato annabi ba shi da zargi. Saboda haka yasa shi manzon Allah kafin ya bar duniya Allah ya tabbatar ma ya isar da saƙon. Allah ya ce fama anta bi malum, tun bai rasu ba, fama anta bi malum, kai ba abin zargi ba ne, wato ka isar da duk abin da ake so. Shine a ƙarshe ya ce wa misluhu qawluhu ta'ala. To yana daga kamar waɗannan ayoyi da annabi Allah yake rarrashin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce wasbir, kayi haƙuri. Ka ji fa Allah ke ce ma annabi kayi haƙuri, kayi haƙuri li hukumi rabbika, game da hukuncin Allah. Domin hukuncin Allah ne, inda ba dan Allah ya hukunta ba da ba a samu kafiri ba. So Allah shi ya tsara duniya yayi kuma ya kawo ka ya ce ga saƙo, to ka yi haƙuri da hukuncin Allah, fa innaka bi a'yunina, don kuwa kai kana kan idanunmu. To idan Allah ya ce yana kana kan idansa, ai ka huta. Kai kana kan idanunmu, wato isbir ala azahum, kai haƙuri da cutarwansu, fa innaka bi haythu naraka, kana wurin da muke ganinka, wa nahfazuka, kuma muna tsaronka. Saboda haka sallahu Allah ta'ala, Allah ya yi rarrashi ga annabi ne bihaza, da wannan ayar, ba ma nan kaɗai ba, fi ayin kasira, ayoyin masu yawa, fi hadal ma'ana, wanda ya zo ta wannan ma'ana. So in ka lura da wannan babin gaba ɗaya ya kawo shi ne saboda bayani yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rarrashi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk mutumin da yake karanta Alqur'ani to zai riƙa karo da waɗannan ayoyi, zai riƙa ganin inda Allah ke magana kai tsaye da annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba shi haƙuri, kamar yadda ya kawo aya ta ƙarshe, wasbir li hukmi rabbika. Ai ba ita kaɗai ba ce, Allah ya kawo kalmar wasbir wasbir ga manzon Allah wurare masu ɗimbin yawa. Wannan ya kawo shi ne saboda ya nuna Duk cutar wanda aka yi ƙoƙari a yi wa Annabi Muhammad, wannan cutarwan Allah yana gani, ba zai bar waɗannan mutane su isar da cutarwa ga Annabi ba. Shi yasa Allah ya ce fa innaka bi a'yunina, lalle kai kana kan ganinmu, wato muna ganinka, saboda haka babu wani abin da zai auku ba tare da saninmu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Mun yi babban malami, bakon malami sananne daga cikin malaman waɗanda ke karantarwa a masallacin nan. Ta wanda ya rubuta tambayar ban gane ba. Ya taho tafiya za ta kama shi zuwa aikin haji, ya ce zai biyo wannan majalisi, na yi na yi da shi ya yi karatun, ya ce a'a. To ko da ba zai yi ba zai zo ya yi gaisuwa ko?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. To ba zai yiwu malam ya ce min in zo in yi magana kuma in ce a'a ba. Amma gaskiya na zo in saurari karatu ne, kuma ni ma in samu albarkar da ake samu a wannan majalisi wanda ake karantar da abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda shine mafi girman masoyi a cikin halittun Allah gaba ɗaya. Kuma babu abin da zai rarrashe mu a cikin rayuwarmu nan gaba ɗaya ta rashinsa da muka yi, da ya kai riƙo da abin da ya bari da kuma sanin waye shi. Wanda kuma wannan littafin yana ɗaya daga cikin manyan littattafai da suke tono mana muhimman abubuwa guda biyu: soyayyarsa da kuma biyayya gare shi. Wanda idan baka haɗa waɗannan abubuwan dukansu biyun ba, to ɗaya ba zai maka amfani ba. Duk inda ka kai ga san Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ko ka fi kowa sansa, in baka yi masa biyayya ba, ba za ka taɓa samun abin da ake samu ba. Domin an samu waɗanda suka so shi kawai amma ba su yi masa biyayya ba, ba su rabauta ba. Duk inda kuma ka kai ga son yi mishi biyayya, idan baka so shi ba, to biyayyar taka ba za ta amfanar da kai ba. To wannan littafi da malam yake karantar da mu a irin wannan salo na ilimi da kuma salo na tausasa zuciya, yana taimaka mana wajen tabbatar da waɗannan abubuwan guda biyu. Kuma mas'alar tabbatar da cewa rashin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi girman musiba, wannan mas'ala ce tabbatacciya wanda magabata suka tabbatar da ita. Ba a taɓa yin rashi tun da Allah ya halicci duniya har a naɗa ƙasa da ya kai ko zai kai irin rasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da al-Imam al-Baihaqi, Allah ya ji kansa da rahama, tun a ƙarni na biyar, Baihaqi ya rasu 458, ya tabbatar akan cewa rasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya hakaito ijma'in malamai akai, shine mafi girman rashi a duniya. Ya fi rashin rai da aka yi, ya fi rashin kuɗi da aka yi, ya fi rashin duk wani abu da ka sani da ɗan adam zai taɓa rasawa. To in ya rasa shi, to duk girmansa rashi na biyu ne. Wannan shine abin da al-Imam al-Mambaji Abu Abdullah Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, wanda ya rasu shekara ta 785, a cikin littafinsa Tasliyatu Ahlil Masa'ib ya hakaito ijma'in malamai akan cewa rasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mafi girman rashin da ba a taɓa yin irinsa ba. Duk malamai sun yarda da wannan. Shine abin da al-Imam Abul Aun As-Saffarini Muhammad ibn Ahmad, wanda ya rasu shekara ta 1188, Ya hakaito ijma'in malamai akai kamar da yake cikin littafin sa Ghidha'ul Albab sharhi bi sharhi Manzumatul Adab ta al-Imam al-Mardawi. To wayannan sun hakaito abin da shine abin da ya tabbata a cikin aƙidar malamai ahlus sunna, kuma shi ya kamata kowane musulmi ya ƙudirce a cikin zuciyarsa. To ba abin da zai rarrashe ka akan wannan rashin da ba a taɓa yin irinsa ba sai karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sanin matsayinsa da kuma sanin girmansa da yadda za ka yi masa biyayya. Shi da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da haka, kamar yadda yake cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Sharh Sunna na Imam al-Baghawi, daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya rasa 'ya'yansa guda biyu tun suna ƙanana suka rasu, in dai mumini ne kenan ko, to Allah zai shigar da shi aljanna saboda wannan rashin da ya tun a duniya. Sai na Aisha ta tashi ta ce, to ya Rasulullahi, idan kuma ɗa ɗaya ne ya rasu fa, mutum ɗa ɗaya ne ya taɓa rasuwa a rayuwarsa? Sai ce ya rasu, sai ke ce mata, ko ɗaya ne ya muwaffaƙa, ya wacce in ta yi tana dacewa. To ita na Aisha bata taɓa haihuwa ba. To sai ta tuno akwai ire-irenta, kuma akwai wanda ma za su mutu ma ba su yi aure ba. Sai ta ce, to ya Rasulallah, idan kuma mutum har ya mutu ɗansa bai taɓa mutuwa ba, ko ya riga 'ya'yansa mutuwa? Sai manzo Allah ya ce, to wanda duk ya koma ga Allah bai taɓa samun ɗa ƙarami da ya mutu ba, to ni ne marigayinsa, ana faratu man la farata la, domin mutane ba a taɓa jarrabar su da wata musiba da ta kai musibar rasa ni ba. To kaga dole ka buƙata abin da zai rarrashe ka kenan a bisa rashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah bi sanadin sahahahu al-Albani wa tashihuhu sahih insha Allah. Daga ita ummuna Aisha, Allah ya kare da a gare ta, tace manzo Allah sallama a ranakunsa, ranarsa ta ƙarshe yana kwance, sai aka ba zai iya fitowa sallah ba. Sai na Abubakar yana cikin jan su sallah, sai manzo Allah ya sa aka buɗe masa labulan ɗakin Nana Aisha, sai ya hango sahabbai suna sallah a bayan Sayyidina Abubakar. To sai ya gode wa Allah, fa hamidallah, Ya gode wa Allah, ya ce alhamdulillah. Kuma har sai fatan an yakhlufahu Allahu billazi ra'ahu, ya ce ina ma dai irin a zuciyarsa, ya ce ina ma dai Allah ya tabbatar da su a wannan tsarin da na gansu, kamar yana so a ce bayan rasuwarsa sai na Abubakar ne ya ci gaba da jagorantar mutane. Waraja an yakhlufahu Allahu billazi ra'ahu, in ji Aisha. Sannan sai yake cewa babu wani annabi da Allah zai ɗauki ransa har sai ya gwada masa mutane a bayan wani daga cikin al'ummarsa yana jagorantarsu. Kuma ba wani ɗan adam da za a jarrabe shi da wata jarabawa, musiba da ta kai musibar da ta kai rasa ne. To kaga nan ma manzo Allah ya tabbatar da cewa babu wani rashi a duniya ko na me shi da ya kai rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin da Imamu Ibn Majah ya rawaito shi, Imam Malik ya rawaito shi a cikin Al-Muwatta ta hanyar Abdurrahman ibn al-Qasim maqtu'an. Al-Imam Ibn Sa'ad, Allah ya ji kansa da rama, a cikin At-Tabaqat al-Kubra ya rawaice shi ta hanyar Abdurrahman ibn al-Qasim daga babansa Al-Qasim ibn Muhammad mursalan. Sana Imamu Ibn Sa'ad ya rawaice shi ta hanyar Ata, shi ma mursalan, da lafazin cewa liyu'azzil muslimina fi musibatihim at-ta'ziyatu bi. Ina sanar da musulmai duk wata masifa da ta same su, su rarrashi kansu da rasa ni. Duk abin da ya same ka na masifa, to tuna cewa ka rasa shugaban halitta wanda ya fi kowa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan al-Imam Ibn Sa'ad da Imam al-Baihaqi sun rawaici hadisin Har yanzu dai daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Sahal ibn Sa'ad sa'idi Manzo Allah yake cewa za a zo lokacin da musulmai ba abin da zai rarrashe su a cikin jarabawar da Allah yake musu sai rasa ni, tuna rasa ni, domin ita ce mafi girman masifa. Shi yasa Abul Jauza, Allah ya ji kansa da rahama, Ar-Rabi'i, ɗaya daga cikin al'a'immatu thiqat, yana cikin rijalus sitta, ya rasu shekara 82, yake cewa lokacinsu lokacin tabi'ai, domin ya rayu tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya musulunta bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abul Jauza Ar-Rabi'i ya ce idan aka yi rasuwa a lokacin sahabbai, in an zo yi wa mutum ta'aziyya, sai ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wasbir, ka yi haƙuri, ka yi koyi da rashin da aka yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana saboda rasa shi shine mafi girman rashi a duniya da ba a taɓa yin irinsa. Sa wani da ɗansa ya mutu, sai wani ke rubuta masa wasiƙa yana ba shi haƙuri, ya ce isbir li kulli musibatin wa tajalladi wa'lam bi anna al-mar'a ghayru mukhalladi aw ma tara anna al-masa'iba jammatun wa tara al-maniyata lasta minha bi marsadi man lam yusab mimman tara bi musibatin hadi sabilun lasta fiha bi awhadi fa idza dhakarta Muhammadan wa musabahu fajbur aza'aka bin nabiyyi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Karshe yake cewa idan ka tuna ɗanka Muhammadu da ya mutu da kuma girman musibar rasa shi, to ka ƙarfafi wannan rashin nasa da tuna cewa an rasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe duk abin da zai tuna maka waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da girmansa da matsayinsa da darajarsa da irin abubuwan da Allah ya bashi, to zai ƙara renan wannan ma'anar da manzo Allah sama ya dasa maka ita, wanda kuma magabata tun daga lokacin sahabbai suka tafi akai na cewa rasa shi shine babban rashi da ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan kuma wani babi ne babba a cikin babi na soyayya, wanda kuma aƙida ce soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama tana ɗaya daga cikin mafiya girman matsalolin da tabbatar da su larura ce ta addini, wajibi ne. Rashin haƙaƙe su kuma babbar matsala ce wagegiya a babi na aƙida. To wannan littafi yana ɗaya daga cikin littattafan da suke tabbatar da wannan babi. To kuma mafi wato damuwar musamman a wannan zamanin shine ya karanta ƙwarai ka samu majalisi na sunna wanda yake yaya duniya za ta iya jin karatun a kowane lokaci da aka karantar da littafin. Majalis ɗin za su ƙirgu da hannu. Shi yasa a duniya ta digital media yanzu da ake yi, za a sajjala abu, in kana nema kai googling ka samu. Muke da buƙatar samun malamai wanda nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada, zaka ce al'ulama'ur rabbaniyun, da za su karantar da littafin irin karatu na magabata, suna ɗauko mana abin da yake cikin taskar mu ta magabata, suna karantarwa, suna bayani. Muna da matuƙar buƙatuwa zuwa ga wannan. Saɓanin da yawa daga cikin sufaye suna karantar da littafin, to amma wani lokacin idan ka saurara sai ka ji duk in aka zo gaba, a madadin a ebo daga turas na magabata, sai kuma a dinga ba da misalai da wa'yansu labarai da turrahat, wa'yansu su ma labarai ne ma anzalallahu biha min sultan, mafi yawanci illa man rahima rabbuk wa qalilun ma hum, haka zaka ji. Saboda haka ina kira zuwa gare ni da farko, sannan ga 'yan uwana, akan mu ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama ta samun malamanmu na sunna da muke kyautata musu zato, wanda kuma suke da ƙudura akan leƙa manyan littattafai su yi bincike, su sada mu da asalin gadonmu, turath ɗinmu, wajen fashin baƙin wannan littafi. Mu gode wa Allah domin Allah ne ya mana wannan. Sa'an nan kuma mu mai da hankali ƙwarai da gaske, ya zama ba jin karatu muke zuwa yi ba, yin karatu muke zuwa. Wanda ya kamata izo jin karatu shine wanda yin karatun ya gagare shi. Domin akwai wanda ma zai ce maka yau zan ji wa'azin Ashafa, Shi ba burinsa ya ji abin ya riƙe shi a matsayin hujja ba, kawai so yake ya ji wani abu da zai ɗan taɓa zuciyarsa. Wannan ma yana da kyau, amma dai wannan zai zama a baya baya yake. Walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Saboda haka mu mai da hankali sosai wajen bibiya a kusa da nesa. Abu na ƙarshe kuma, mu ci gaba da yi wa malam addu'a akan Allah ya tabbatar da digadigansa, Allah ya ƙara tsarkake zuciyarsa, kuma Allah ya ƙara masa himma da dukkan wani abu da zai taimake shi wajen isar da wannan saƙo, kuma Allah ya tsawaita mana rayuwarsa da ire-irensu a wajen karantar da mu irin wannan aiki na alkhairi. Ni dai almajirin malam ne, amma bisa tawalu malam ya ce ya umarce ni da in zo in ce wani abu. Ina fatan a surutu da na yi ba zai zama na ɓata abin da malam ya faɗa na karatu ba. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa malam lada akan wannan aiki nasa, mu kuma Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ladan sauraro, kuma ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji. Bi hadal qadri kifaya, wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا، اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا، اللهم إنا تبنا إليك فاسترنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.